Tambayar da yake ƙarshe shine asalin kuɗi 80,000 ya samu kenan ko 90? 80 ya samu. To na shi wannan tambayar sa a wannan halin da muke ciki na yanzu, mutum ne yana da kuɗi a in numbers, kuɗi ne na namba da yake a cikin account, sai ya zama wani a shi mai kuɗin ya je ya bincika, ya bincika, ya bincika, kuɗin da yake buka, kuɗin da suke account din nasa ya kai 100,000. Ya bincika, ya bincika, bai samu ba, cash yake buƙata. Don haka da ya tashi sai ya zo ya samu wani wanda yake ga alama zai iya samo masa cash ɗin. Sai ya ce masa zai tura masa kuɗin a account ɗinsa, ya ciri ₦10,000, shi wannan kyauta ce, wannan ya bashi. Sannan waɗanda za a je gurinsu su ba da cash ɗin su ma su ɗau 10,000. An fahimta? Su yi cajin 10,000, sai su kawo masa 80,000. Ya ce yaya, shi wannan kuɗin da suka ci, idan sun ci, sun ci halal ko kuwa? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama a layin kasuwanci ma cewa yayi albayyani bil khiyari ma lam yaftariqa. Manzon Allah ya ce masu ciniki ma mutum biyu, ka siyar mun abu, na ce na saya. Manzon Allah ya ce matuƙar ba mu rabu mun bar gurin ba, muna da zaɓi. Kenan ne ana a layin kasuwanci ma ana duba me ka zaɓa kai mai saya, kuma kai mai ka zaɓa kai mai siyarwa. Ai ba tilas aka masa aka ce ya ba da wannan 10,000 ba ta farkon, sannan 10,000 ta biyu ma ba tilasta masa aka yi ba. Ya duba cewa shi ya yi bincika cash ɗin bai samu ba, amma ga wanda suke da hanyar da za su samo masa cash ɗin. Sai ya ce to su je su cire 80,000 su kawo masa, su cire 100,000 su kawo masa 80, su riƙe 20,000. Idan har da yaddarsa, wannan har a lahira babu tambaya, in har da yaddarsa. Sannan yanzu da yawa suna mamakin wai kana zuwa neman sabon kuɗi, in ka je neman sabon kuɗi sai a ce maka idan tsofin kuɗi za a baka. Wannan akwai ɗaya daga cikin masu canji a Muhammad Muttaka, ya kira ni daga Kano, ya mun wannan exactly tambaya irin wannan. Shi harkar canji yake, suna harkar canji, sai kira ni yake tambaya. Wannan tun kafin fa cash ɗin ya zama ya yi tsanani, ba a samunsa a hannun mutane sosai. Sai ya ce mun mutum yana zuwa gurinsu neman canji na kuɗi, idan ya zo neman canjin kuɗi sai a faɗa masa cewa tsofin kuɗi a wancan lokacin sun fi sauƙin samuwa, sabbin kuɗi kuma suna da wahalar samuwa. In kana so idan ka kawo, ya ce min lokacin ana siyan kuɗin Nijar, jaka ta Nijar ₦1,150 ake siyanta da kuɗin Najeriya, naira jaka ɗaya. Ya ce to idan an zo sai a ce wa mutum, idan tsofin kuɗi kake so a baka, a kowace jaka ɗaya ta Nijar sifa ba, za a baka ₦1,150 a kowace jaka ɗaya. In kuma sabbin kuɗi kake so, za a baka naira dubu dubu ne, za su gutsire ₦150 50. Wannan saboda sabbin kuɗi za a baka. Ya ce mai ya halaccin haka? Na ce a ina an bi wa mutum bayani, ya ce ya yadda a bashi sabbin kuɗi a wannan ma'aunin. Ai kamar kasuwanci aka yi, ba ma kama kawai kasuwanci aka yi. Kun sai tasa ga a farashin da kuka saya in za ku bashi sabbin kuɗi, in kuma tsofin kuɗi yake so ga a farashin da kuka bashi, wanne ya zaɓa? Idan bai zaɓi ko ɗaya ba, bai zaɓi ko ɗaya ba, Kuka ɗau sabbin kuɗi ko tsofi kuka bashi, kun ci haramun, kun ci riba, kun ci kuɗin ruwa. Amma matuƙar ya buɗe baki ya ce ya zaɓi a bashi sabbin kuɗi a farashin nan da aka faɗa, to babu matsala, babu matsala. Idan kun ci kuɗi, kun ci halal, ba ku da matsala. Don haka wannan shine abin da za a yi. Ba ku san ma dagar da aka yi ta sha akan su kansu halaccin POS ɗin ba. Shi kansa POS ɗin an sha tattaunawa ta malamai mai faɗi, shin cewa POS ɗin kansa, a harkar POS ɗin ya halatta ko bai halatta ba? Domin kuɗi ne zan zo da shi kawai, kuɗi na a nan ba za ka bani takardun kuɗi, sai ya zama a ce maka zan baka 10,000. Ni nawa ake caji a 10,000 ne? Ni ba saba cirowa ne ba. ₦100 da ₦100 daga baya fa. A kuma wannan kana maganar da abin nan ya zama haka ne, muna ma maganar a baya din kafin wannan matsala. To wasu suna caji ₦100, wasu kuma suna cajin ₦200 a 10,000 kenan, duk 5,000 ₦100. To kun ga zuwa kawai zan yi in ce ma zan tura ma kuɗi, za ka bani cash, sai ka ce za ka cire ₦100 ko 200 a kuɗi na. Shin yaya halaccin hakan? Sai malamai suka duba cewa wanda ya ce maka zai baka cash ɗin kuɗi ya karɓi lambobin, ai ya sauƙaƙa maka wahala ne. Ba mamaki daga gidanku zuwa banki sai ka yi kuɗin mashin. Yanzu kuma ba shi daga inda kake zai baka kuɗin, ba sai ka hau kuɗin mashin ba. Ya rage maka ɗawainiya ko bai rage ma ba? Kaman kenan shi ka saka ya hau mashin ɗin ya je ya karɓo wanda ya baka. Ɗaya kenan. Na biyu, in banki ne za ka je sai ka yi layi, sai ka yi layi. Wannan kuma ba sai ce maka gashi zan baka 9,800, in cire 200, tunda kai ba za ka iya zuwa ka bi layi a banki ba, ni zan cire 200n in je na tsaya maka a layi. Kenan me ka saya? Lokacinka. Kai ka sai lokaci ne da wannan ₦200. Don haka irin wannan fuskokin su ne abin da malamai suka lura da su, sai aka ce cewa shi kansa POS ɗin ya halatta saboda duba da wannan fuskokin da muka faɗa. Don haka kai tsaye wannan babu laifi idan an yi haka a ta layin a POS ko shi a ta layin masu irin wannan canji, za ka tura masa ya baka cash, amma kun yi yarjejeniya cewa duk 100,000 za ka ba da 10,000, saboda kuɗi yanzu suna wahalar samuwa. To wannan babu laifi idan an yi haka, in har da yardar kowa da kowa, babu laifi insha Allah. Amin. Abu na gaba, ai duk maganar da za mu tattauna din tana da alaka da wannan. Abu na gaba.